Masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri na Fiƙihu. Shiri ne da malam yake koyar da mu tsantsar ibada. Kuma malamin namu, kamar yadda aka saba dai a wannan makon ma, shine Dr. Muhammad Sani Ashir, limamin masallacin Juma'a na Iyahu Sunna da ke unguwar Kofar Nasarawa a nan cikin birnin Kano, kuma babban malaminmu a Jami'ar Bayero da ke nan Kano. A karmakallahu, mu ne barka barka da zuwa a wannan shiri namu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To masu kallon mu da saurare, idan ba ku manta ba, makon da ya wuce malam ya karkare mana abin da ya shafi taimama da wato abubuwan da suke bata alwala da abubuwan da suke bata taimama, sannan da abin da ya shafi haila da jinin biki da sauransu. Duka mun karkare waɗannan. Shine muka yi alƙawarin cewa wannan mako idan Allah ya kawo mu, malam za mu shiga sallah. Malam, za mu shiga harkokin abin da ya shafi sallah. Bahaushe ma yana cewa sallah cinikin dan musulmi.
Ƙwarai da gaske.
To malam, dora mana kan sallah.
Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Muna yi wa 'yan uwa da suke kallon mu da waɗanda suke sauraron mu wato murnar dawowar mu wannan shiri.
Na'am.
Allah maɗaukakin sarki ya mana jagoranci.
Amin malam.
Muna ƙara tunatar da su cewa duk wanda ya ji kuskure ko yake da tambaya, in dai so samu ne, shi Malam Abdullahi Musa Huguma ya ba da wayarsa ya tunatar da mu, saboda ita rayuwa ta addini rayuwa ce ta nasiha.
Na'am.
Wato kuskure ne ka ji an yi kuskure ka bar kuskure.
Haka ne malam.
Watakila in kai ne kake da mummunar fahimta ko rashin fahimta, watakila lokacin da ka yi tambaya in aka yi bayani sai ka gano wato kai ne akan kuskure, kaga sai ka gyara naka.
Haka ne malam, gaskiya ne.
Shine hikimarsa.
Na'am.
Yanzu yau abin da za mu tashi kamar yadda aka gabatar shine za mu tashi akan sallah.
Na'am malam.
Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta.
Na'am malam.
Wato sallah ta kasance akan mumini kitaban mawqutan ay muaqqat.
Na'am.
Ma'ana sallah ta kasance akan mumini rubutaccen abu ne daga Allah.
Na'am.
Wanda kuma yake da lokaci. Don haka sallah, kalmar as-salah in aka faɗe ta a harshen Larabci tana nufin addu'a.
Na'am.
Ma'ana tana nufin addu'a. Amma idan ana maganar sallah a shari'a, ana nufin cewa waɗansu ayyuka da maganganu wanda ake buɗe su da kabbarar harama, ake rufe su da sallama.
Na'am. Na'am.
Wato in za a yi mata tarifi sai a ce sallah wani aiki ne da ake yin sa da wasu maganganu da ake yi wanda ake buɗewa da kabbarar harama ake rufe shi da sallama. Wannan ita ce sallah.
Na'am.
Amma in ana nufin a lugar Larabci ne, to kalmar sallah tana nufin addu'a.
Addu'a.
Muna roƙon Allah ya karɓa mana addu'ar mu, kuma ya karɓa mana sallolin mu.
Amin malam. Amin amin.
Da ayyukan da za mu yi a ciki Allah ya sa karɓaɓɓe ne.
Amin malam.
Ya kamata mu farko mu fara fahimtar cewa a cikin musulunci babu wani aiki da ake yin sa da gaba banda wanda ake da zuci wanda ya kai sallah.
Na'am.
Duk wani aiki da ake yi ƙasa da sallah ike. Sallah ita ce imaduddin.
Na'am.
As-salatu imaduddin. Faman tarakaha faqad taraka ad-dina.
Na'am.
Sallah ita ce ginshikin addini da ita addinin ya dogara. Wanda ya riƙe ta ya riƙe addini, wanda ya batta ya bar addini.
Na'am.
Kuma manzon Allah sallallahu alaihi ya faɗa mana wata fa'ida babba. Yana gaya wa sahabbai, ya kuke gani da a ce a ƙofar gidan ɗayanku akwai ƙorama, ma'ana akwai tafki, akwai swimming pool zan ce a yanzu, wanda matasa za su fi ganewa wurin wanka.
A yanzu.
A ce yaktahimu fihi kulle yaumin kamsa marra, a ce mutum zai shiga kowace rana sau 5, zai shiga wanka da sabulu fes ya fito.
Na'am.
Ya tambayi sahabbai ya ce, a yabqa min daranihi shay, kuna ganin dauɗa za ta ragu ko ta wanzu a jikin wannan mutumin wani abu na dauɗa? Suka ce a'a.
Na'am.
Ya ce to haka duk wanda zai yi sallah sau 5 babu wani zunubi da zai samu a jikinsa.
Masha Allah.
Saboda haka daga cikin fawaid ɗinta shine ka kankare zunubai.
Na'am.
Idan mutum yana yin ta, idan ya yi azahar, To zunubi da kuskuren da i daga asuba zuwa asuba a zuwa azhar, duk Allah ya yafe masa.
Azahar.
Haka idan ya yi la'asar, wanda i kuskuren da i daga azahar zuwa la'asar, Allah ya yafe masa. Haka na tsakanin magariba da abin nan da la'asar, haka tsakanin isha da magariba, haka tsakanin isha da asuba.
Isha. Na'am.
Sannan wal juma'atu ilal juma'a, ita ma mukaffiratun lima bainahum.
Na'am.
Ita ma juma'a zuwa juma'a, ita ma tana kankare zunubin da ke tsakaninsu. Saboda haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Ramadana ila Ramadan, haka ma Ramadana zuwa Ramadan, shi ma dai kankare zunubin ce.
Na'am.
Ya ce don haka sai ce wal hajjul mabruru laysa lahu jaza'un illa aljanna.
Na'am.
Idan ku aka sa'a aka samu har aka yi hajji karɓaɓɓiya, to ba wani sakamako sai aljanna.
Insha Allah.
Don haka sallan nan da za mu yi bayani a kanta, ko muke bayani a kanta, babu wani abu a cikin addinin nan da ya kai kima da darajar sallah. Ita sallah, wato kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya ce tanha anil fahsha'i wal munkari. Idan ta ratsa jikin mutum, wato aiki ne ake da gaba, amma kuma shi ne aikin da yake gyara zuciya.
Na'am.
Idan mutum yana yin ta, sai ya zama cewa gabansa suna gyaruwa, tun kafarsa ba za ta iya takawa ta tafi wajen saɓo ba, har a zo hannunsa ba zai iya wato sawa ya taɓa wani saɓo ba, kamar isata ko ya taɓa jikin matar da bata halatta gare shi ba ko wani abu. Tun yana haka ya zama idansa zai iya kallon abin da ba daidai ba. Idan dai sallah tana karɓuwa, har sai ya dawo ido ma ya tsaru.
Na'am.
Tun harshe mutum mai shi yana faɗan abin da yake so, har a hankali a hankali sallah sai ta koma ta yi controlling harshe, ya zan ba komai harshe yake faɗa ba sai abin da ya dace.
Na'am.
To lokacin da mutum ya zama ƙafarsa ba ta je wajen saɓo ba, hannunsa ba zai taɓa saɓo ba, sannan idansa ba zai kallaci saɓo ba, sannan harshensa ba zai faɗi barna ba. Da haka a wannan lokacin za ka ga ba zai iya ɗebo barna iza a cikin cikinsa ba, sai tsarki.
Gaskiya. Haka yake.
To da zaran mutum ya tsarkake wa'annan, shikenan ya tabbata mai tsarki.
An zama Masha Allah.
In ya mutu kawai aljanna zai tafi.
Masha.
Wannan daga cikin aikin da sallah za ta yi wa mutum kenan, ta tsarkake shi, ta mayar da shi wani mutum nagari.
Na'am.
Shi yasa aka ce tanha anil fahsha'i wal munkari, ma'ana tana hana alfasha, tana hana munkari. Ba wai misali da na yi azahar sai in daina alfasha ba da munkari ba. In na yi, a'a, a hankali ita aikinta haka yake, in dai yin ta ake.
Yi a hankali.
Wa yuhafazu alaiha, ana kiyaye ta akan lokacinta, ana cika mata rukunnanta, ana yin ta kwatankwacin yanda fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam yake yin ta.
Sallallahu alaihi wasallam.
To ƙarshen mai yin ta zai koma ya zama a irin wannan halin. Kafin ya koma zuwa ga Allah, sai ya koma ya zama fes.
Na'am.
Shi yasa galibin musulmi suna sa'ar rayuwa.
Na'am.
So duk wanda ya riƙe sallah, za ga da wuya za ga ya lalace. Da wuya.
Allahu akbar.
Komin lalacewar yaro, ko fasiki ne ko fasika ce, mashayi ko mashayiya, fajiri ko fajira, a koyar da su, a ja hankalin su ci gaba da yin sallah.
Na'am.
Wani ya taɓa yi min tambaya cewa yaya karuwai a gidan karuwai? Na ce wallahi wadda ta fice ta bar gidansu da ɗan da ya yi wa iyayensa tawaye, da wanda ya shiga ya tafi hanyar fashi, in dai lokacin sallah zai yi ya tsaya yi sallah, wallahi ba zai tabbata yana yi ba sai ya daina.
Na'am.
Ba a taɓa yin mutumin da ya riƙe sallah biyar kuma ya mutu a matsayin masafi ba.
Na'am.
Ba a taɓa yin sa ba.
Allahu akbar.
Duk fajircin fajiri, duk lalacewar lalatacce, in dai zai kiyaye sallolin nan guda biyar gwargwadon yadda zai iya yi, wallahi na rantse da Allah wanda ya halicci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi wannan mutumin ba zai mutu a wannan halin ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Masha Allah.
Sai ya tuba, sai ya daina, sai ya yi aikin da Allah zai yafe masa kusakuransa.
Masha Allah. Masha Allah.
Kuma da zarar ya soma, in dai ya soma yin sallah yake wannan saɓon, wallahi duk ran da zai yi sai ransa ya gaya masa ba fa daidai kake yi ba, wannan abun fa ba daidai ba ne.
Na'am.
Wannan so shi da kansa kuma daga ya soma za ka yi cewa to Allah dai ka kawo min ranar da zan tuba, Allah ka kawo min ranar da zan daina.
Allahu akbar. Ya fara jin kunyar aikata wannan saɓon.
Ya soma jin kunyar aikata wannan saɓon.
Na'am.
Allah ya maka sakayya.
Na'am.
So da haka da haka kawai sai gama ya dawo ya daina.
Akbar.
Da haka ƴan uwa musulmi, Mu ɗauki sallah ita ce mafi muhimmancin aikinmu. Primary assignment da yake kan musulmi shine yi sallah. Don haka yanzu za mu koyar da sallah. Abin da zai baka tausayi, mutane suna yin sallah har sau biyar. A yi asuba, a yi azahar, a yi la'asar, a yi magarib, a yi isha. Kowace rana sau biyar ake yi.
Haka ne.
Wataƙila wani mutum ya shekara 50 yau a duniya, amma abin da zai baka tausayi, wallahi Malam Abdullahi, in ya je yana sallah sai ka ga bai iya ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi.
Duk shekarun nan da yi.
Wallahi duk shekarun nan.
La ilaha illallah.
Wallahi wani lokacin za mu kwatanta tsayuwar sallah, wallahi wani lokacin tun daga tsayuwa za a gane cewa wannan tsayuwar ba koya aka yi ba.
Bai iya sallah ba. La ilaha illallah.
Kuma tun daga ƙawa'idi, akwai wani littafi ana kiransa ƙawa'idi, ina jin kai ma kana jin labarinsa.
Kawai na'am. Ai sosai malam. Na karanta mun yi shi malam.
Yawwa. Yawwa, to ƙawa'idi ka san a ciki an ce da mutum zai yi sallah ya idar, sai a masa tambaya min abin nan fara'iduha wa sunaniha wa kazaha, sai ya ce wallahi bai sani ba.
Haka. Na'am. Suna.
Innahu yusalli kama ra'an nasu yusalli, wato yana sallah kamar yadda inni usalli kama ra'aytu nasu yusalli.
Ya salam, kamar yadda ake yadda ga ana sallah kake.
Har ma ana ce mana ai wannan sallarsa ta kama ra'aytu nasa ce.
Subhanallah.
Ma'ana kamar yadda haka kowa, yawancin al'ummar mu haka suke.
Na'am.
A unguwarku akwai masallaci ko a ƙofar gidanku da liman, an yi liman wajen guda uku, duk suna mutuwa, a yi wani ya mutu, ai kuma kullum kana fita kana ganin sallar. To wannan kai a wurinka shine sallah, ba kuma haka abin yake ba.
Wane mutum? Wane mutum?
Sallah tana da farillai yan uwa, tana da sunnoni, tana da mustahabbai, tana da sharuɗɗa ma, tana da rukunnai ma.
To malam, kafin mu shiga gundarin sallar, akwai hadisin manzo Allah sallallahu alaihi da yake cewa ku yi sallah kamar yadda na sallah.
Eh, eh, kamar yadda ko gani ina sallah.
To malam, wannan ya nuna muhimmancin sallah kamar yadda ka faɗa. Kuma duk ibada ya kamata a ce ta samu tambari da stamfi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ƙwarai da gaske.
Idan babu wannan tambarin, babu wannan amincewar, to mutum yana ɓata lokacin sa ne kawai.
A sosai kuwa.
To malam, ya kamata a jaddada muhimmancin na farko sallah akan lokaci. Akasari kafin mu shiga koyar da ita, da yawa mutane wani yana aiki zai zauna zai ji kiran sallah bai tashi ya je sallah ba. Wani ba ma wani abu yake ba, hira kawai yake yi. Zai bar sallah sai ya bari idan azahar ce sai akalla wajen ƙarfe 3:30 ko uku huɗu saura watakila zai sallah.
Haka. Karan kallawa wani ma kai sai dare yayi, ya zo zai kwanta ya yi ta wata baja-baja ba lokacin ta.
Wani ma sai dare zai malam. To wala akan wani hadisi na manzo sallallahu alaihi ya kamata a ja hankalin mutane kafin mu shiga gundarin koyar da sallah.
Allah ya saka. Wato dama can abin da muke so mu fara daga sharuɗa.
Haka ne.
Daga cikin sharuɗan sallah kuma akwai hankali, a tukunna akwai musulunci, sai mutum ya zama musulmi zai yi sallah.
Haka. Na'am. Na'am.
Na biyu akwai hankali. Na uku akwai balaga.
Na'am.
Na huɗu akwai shigan lokaci.
Na'am.
Wato sai lokacin ta yayi za a yi ta.
Na shiga.
Lokacin da duk muka zo kan wannan, muka zo kan lokacin nan, wannan zancen zai biyo baya.
Na'am malam. Na'am.
Musamman in muka ɗauki sharaɗin farko shine mutum ya zama musulmi.
Na'am.
A wannan kan asali dama wanda ba musulmi ba dan yayi sallah aikin banza yake.
Haka ne malam.
Za ka ga kama a Najeriya akwai yankuna da ƙabilu da waɗansu mutane waɗanda su a wurinsu duk addinai ɗaya ne.
Na'am.
Ba wani addini da za a ce wannan ya ɗara wancan. Mu kuma abin da Allah ya ce, huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kulli walau kariha al mushrikun.
Malam, kafin a fassara wannan aya, za mu je hutun rabin lokaci.
Na'am. Yayi.
Idan muka zo sai mu ɗora. Masu kallon mu da sauraron mu, shirin fiqihu kenan. Shiri na ibada tsantsa. Ya ake ibada, ina za ka ibada, me kake aikin ibada. Tare da babban malamin mu a Dr. Muhammad Sani Ashir, liman masallacin Juma'a na Iya Sunna da ke ƙofar Nasarawa a nan Kano. Za mu tafi hutun rabin lokaci, idan muka da za mu ɗora a cikin wannan shiri na fiqihu. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa wannan shiri mai albarka na fiqihu. Malam ya mana bayani akan maganar sharuɗan sallah. Malam, za a ɗora.
Wato in baka manta ba, mun karanta wata aya.
Na'am malam. Aya, na'am malam.
Ita ayar hikimar karanta ta shine cewa in mutum ba musulmi ba ne ba zai yi sallah ba.
Na'am.
Kuma in yayi ma yayi aikin banza. Sai shi Allah ya aiko wannan manzo, wanda zai arsala rasulahu bil huda.
Na'am.
Shine ya aiko manzansa da shiriya wa dinil haqq, da addini na gaskiya.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am.
Sai Allah ya ce me? Li yuzhirahu ala dini, dan ya fifita shi, ya rinjayar da shi wannan addinin ala dini kullihi, akan sauran addinai.
Na'am. Na'am. Na'am.
Allah baya inkarin cewa akwai wasu addinai, sai dai wa'yancan addinin ba kyawawa ba ne. Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin.
Na'am. Na'am.
Duk wanda yi wani addini ba musulunci ba, Allah ba zai karɓa ba.
Subhanallah.
Allah ya san addini ne, amma ba zai karɓa ba.
Na'am.
Huwa fil akhirati min al khasirin, in ya koma lahira yana cikin masu asara.
Subhanallah.
Da haka addinin da ake yi wa sallah kuma Allah ya karɓi sallah, wato musulunci ne.
Na'am.
Duk da cewa sauran addinai, kamar idan ka shiga Christianity, Buddhism, Yahudu, ga sunan addinai, Barhamiyya da sauransu, duk suna da abubuwa da suke kiransa sallah. Na taɓa sauka a Addis Ababa a jirgi, na yi transit har mota ta ɗauko ni daga hotel ɗina za ta kai ni airport.
Airport.
Muka wuce wani church, muka ga ana sallah, ban taɓa gani ba.
Na'am. To.
Sai da ɗan abin a karance-karancen da muke yi, muna karanta cewa akwai sallah a Bible wuri kaza da wuri kaza.
To malam, sallah irin tamu sosai suke?
A nan wallahi sai a ba za ka ce irin tamu gaba ɗaya ba, amma dai an yi kabbara.
Irin tamu ba yauwa. Na'am.
Za a yi kabbara da yawa, ana ta yin ta.
Ai ta yin ta kamar sallar kamar sallar idi malam.
Na biyu, ana ɗora hannu, barkaji, ana ɗora hannun dama akan na hagu a ƙirji.
Eh. To kaji sabanin
Akwai ruku'u, abin da ban gani ba kaɗai shine sujada, kuma akwai sujadar ma, saboda ni a mota zan wuce, da haka ba zan abin nan ba, ana ta yi.
sujada. Na'am. To. Na'am.
To kaga akwai da haka, amma dan mutum yana Kirista misali, a mu abin da muka yarda da shi, muka yi imani da shi, abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da shi, dan kana Kirista kana sallah ba ka samu lada ba, sai ka zama musulmi.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Babu ko kaɗan malam. Haka yake.
Saboda haka sharaɗin yin sallah na farko shine mutum ya zama musulmi. Da zaran mutum ya zama musulmi, shikenan in yayi sallah Allah zai karɓa.
Na'am.
Kuma iya iliminsa, inda illa take za mu zo kan gurin, shine mutum bai nemi ilimin ba, irin ƙayinta ya san ba haka ake yi ba, kawai wannan wadda ifaran ita yake yi. Da ni da kai duk ba za mu rasa watakila kuskure ba.
Haka yake.
Amma idan muka zama ba ma neman ilimi, ba ma sauraron ilimi daga bakin masu ilimi, muna jin gyare-gyare, to wannan shine laifi a gurin Allah.
Haka. Malam, musamman yanzu da Allah ya mana albarkar malamai.
Malamai ko ina kuma waya,
Malamai suna ta ƙoƙari a talabijin, a rediyo, a jaridu, a waya. Ana ta yaɗa ilimi na gyaran sallar nan, na yadda za a gyara mu'amala malam.
ƙwarai da gaske, sosai da gaske, sosai da gaske. To idan mutum ya zama baya sauraron ilimi, to kaga wannan in ya je gurin Allah ba shi da uzuri.
Haka yake.
Amma misali na so masalla ina kuskure iri kaza, a hankali sai in ji wani malami ya ce ba daidai ba ne, ko in karanta a wani littafi ba daidai ba ne, shikenan ina gyarawa, ina gyarawa, ina gyarawa.
Sai in gyara.
Mu dama haka aikin mu na musulunci yake, muna yi, muna kuskure, muna gyarawa, muna kuskure, muna gyarawa.
Na'am.
Fatan mu kafin mu mutu ya zama cewa al'amuran mu sun gyaru, mu mutu a cikin haka.
Masha Allah. Masha Allah.
Saboda haka sharaɗin sallah na farko shine wato musulunci.
Musulunci.
Na biyu shine wato hankali.
Hankali.
In mutum mahaukaci ne, ko hauka don yarinta, ko hauka don taɓin hankali, ko hauka na ƙwaya, misali mutum yana cikin maye bai ma san me yake yi ba, to wa'annan dukkaninsu babu sallah a kansu.
Babu sallah a kansa ba.
Ko da sun yi ba lada za su samu ba, kuma sallar ba ta yiwu ba. Amma kamar yaro wanda rashin hankali ya zama na yarinta ne, ana sa shi ya yi saboda ya iya, kuma iyayensa za su samu lada.
Haka.
Saboda manzo Allah sallama wata mace ta nuna masa ɗanta, ta ce alihada hajjun, wannan akwai hajji a kansa, ya ce walaki ajar, amma ladan naki ne.
Na'am. To.
Saboda haka idan ka sa ɗanka sallah, ya ji ka je masallaci da shi, ya kwaikwayi liman aka yi sallah, Allah zai baka wannan ladan.
Masha Allah.
Saboda shi yanzu ba a buɗe masa littafi ba, ba fayil ɗinsa.
Ba fayil abunsa. Ɗinsa.
Fayil ɗinka ne, duk abin da yake da shi za a yi attaching with your file, da fayil ɗinka za a sa.
Fayil ɗinka. Na'am.
Saboda idan ba a abin nan ba, ba za a watsar ba.
Masha Allah.
Aiki ne mai kyau, da haka ba a watsar da shi.
Mai kyau.
Sai a ɗiba ce to ga wanda ya cancanta a bawa, kai ne, sai a ɗauka a baka.
Na'am. Na'am.
Da haka ina jin hankalin iyaye, Wato koya wa 'ya'yansu sallah ta hanyar halarta dukkanin masallatai, da na juma'a, da na kamsu salawati, da na idi.
Na'am.
Ya zama cewa duk lokacin da za ka tafi ɗaya daga cikin wa'annan masallatai, ya zama da ɗanka ya san yadda ake idi, ya san yadda ake sallar juma'a, ya san yadda ake kamsu salawati.
Na'am.
Haka ma duk 'ya'yanka mata ƙanana duka tafi da su.
Na'am.
Manyan ma idan kamar idi ne da juma'a duk za ka iya zuwa da su.
Haka.
Kamsu salawati idan ya zama akwai masallaci a gaban gidansu suna bin liman, wannan shi ma daidai ne.
Haka.
Saboda idan suna kusa da masallaci za su yi rinka yin sallah a kan lokaci, kuma za su yi rinka yin sallah tare da liman, matsawar akwai hanyar da liman zai jiyar da su.
Liman. Na'am.
In babu hanya su yi sallah su tare. Amma in akwai hanya wani zai ci a to ai lasifika wuta tana ɗaukewa, shi yasa nace maka idan akwai hanya.
Hanya. Na'am.
Wasu masallatai yanzu sola suke yi wanda ba za ta yanke ba.
Za ta yanke ba.
Wasu masallatai kuma dama da ladani mai ƙarfi, kuma gidan katangar ma ba ta hana abin nan a ji sautin ladan ɗin.
Mai ƙarfi.
Akwai dai hanya, duk da hanyar da za ka ji liman to za ta iya bin wannan sallar.
Na'am. Haka.
Saboda haka hankali ɗaya daga ciki abu ne da ake gina addini a kansa.
Na'am.
In mutum ba shi da hankali ba a kula da abin da yake yi.
Haka ne malam.
Kuma wata faɗakarwa, za ku ga mutane da yawa ba hankali, sai a ɗauka ƙasƙanci ne.
Subhanallah.
Allah maɗaukin sarki i jarraba mutum, ba mutum ya jefa kansa ba, i jarraba mutum da hauka, i jarraba mutum ya zama shari-shari.
Mutum ba shaye-shaye yake ba.
Ba ko shashe ba, ƙaddara kawai.
Eh, kaddara Allah ya sa ya faɗa masa.
Wallahi yan uwa, galibi ƙaunar Allah ce gabawa.
Allahu akbar.
Wani mutum da Allah baya sha'awar ya yi masa hisabi a lahira, baya so ma su yi tattaunawa, so yake da ya zo ya tura shi aljanna, sai ya jarraba hankalinsa, saboda ba shi da alƙalami a kansa mutlak.
Na'am. Allahu akbar. An ɗauke shi.
An ɗauke. Wannan da ya je wajen Allah, wannan azabar da ya samu a duniya, wanda mutane suna ganin su a cikin kaskanci, a cikin bola, a cikin tsimma, a cikin yanayi, idan ba shi da gata, wallahi ya ɗauke masa duk wata azaba da za a ran da ya mutu.
Na'am. Yana cin abinci a bola.
Idan na musulmi ne za a yi masa sallah.
Na'am.
Wannan ba zai hana a yi masa sallah ba saboda mahaukaci ne shi. Za a yi masa sallah, amma fa da ya tafi wajen Allah shikenan aljanna zai tafi.
Na'am. Masha Allah. Hauka ya ƙare malam.
Hauka ya ƙare, wahala ta ƙare, ya shiga daɗi na har abada.
Allahu akbar.
Ya kamata yan uwa, amma misali mutum da saninsa ya nemo wa kansa hauka, ya nemo wa kansa hauka.
Amma idan hauka na shaye-shaye ne. Ya je ya sha. Haka ne malam.
A duk wanda zai sha ƙwaya ai ya san cewa ƙwaya na haukatarwa.
Haka ne.
Saboda haka har yana sha ya zama addicted kamar yadda kuke faɗa, ta kama jikin mutum yanda ba zai iya barinta ba, har kuma a ƙarshe ya koma ya zama mahaukaci.
Haka ne, eh. Ta kama jikinsa.
Wannan in ya je zai amsa wa Allah, saboda ya yi laifi, ya saba ma Allah.
Subhanallah.
Ubangiji subhanahu wata'ala daga wannan shan zai iya azabtar da shi. Amma idan hankalinsa ya gushe, to duk abin da yi a lokacin da ba shi da hankali ba da wannan zunubin.
Allahu akbar.
Yanzu shi babbar matsalarsa shine ya je ya jefa kansa akan abin da Allah ya hana shi har ya zama mahaukaci.
Na'am.
Wannan akan haka Allah zai masa hukunci. Don haka hankali ɗaya daga cikin sharuɗa ne na sallah.
Na sallah.
Idan mutum ba shi da hankali ba zai yi sallah, sallarsa ba abin nan ba ce. Da haka da zai zama liman to sai a canza shi, ba za a bar shi ya zama liman ba.
Haka ne.
Liman yana tare da mutane sai ya samu taɓuwar hankali.
Susu ya susuce, eh.
Yawwa, za a ga waɗansu ko don tsufa da tsufa ya yi yawa shi ma kusa da hankali yake yi.
Haka ne. Haka ne.
Saboda haka saboda tsufa sun soma faɗan magana shirme, an tabbatar ba a hayyacin su suke ba.
Malam, na ga wani masallaci da limami, amma limancin nan da yake wato kuma har sallar juma'a. Na ga malamin nan wato yana saboda tsufa ina jin da larura jikinsa yana rawa.
Eh,
Wandonsa ya take wandonsa.
eh.
Kuma babu dai natsuwa a sallar malam. To shine ne a zuciyata nake tunani nake cewa wannan ko suna tsoron kada a ce za a hutar da shi ne watakila a samu matsala a masallacin, a samu rarrabuwar kawuna.
A samu matsala. Gaskiya ne.
Eh, amma malam kana irin wani ya halatta?
Gaskiya wallahi wannan abin kuskure ne. Ai in an yi sa Allah ya sa ma baya fitsari.
Shi ne abu matsala malam. Dan rawar jikinsa yana rawa haka zai tsaya ya huɗu ba in yana rawa.
Kai wanda ka sani jikinsa yana rawa, ni wanda na sani ga rawar jiki ga fitsari.
Subhanallah,
Yana tsakiyar sallah zai fitsari zai zubo masa.
subhanallah. Kuma ana jin nauyin a yi masa magana saboda watakila ko yana da magoya baya Ko ana ganin dattijo ne watakila.
Ba za a iya Abin da ke haifar da wannan, duk lokacin da addini ba ilimi ba ne yake jagorantarsa.
Na'am malam.
Idan aka shigar da al'ada cikin addini, sai ya zama ana bin al'adar ba addini ba, to shine ake samun wannan. Amma wanda ya fahimci addini ya san ai addini abu ne da ake bin sa na ilimi.
Na'am.
Da zaran mutum ya shiga wannan yanayin, ai kamata ya abin nan ɗinsa, sai a sa masa dama da na'ibinsa.
A hutar da shi. Haka ne. Akwai Kuma
Dama da na'ibinsa. Ko zuwa masallacin ma sai a ce masa yanzu ai kai babu wani fa sallar ma ta sauka a kansa, saboda to ai wanda bai da hankali ai sallar ta sauka a kansa.
Wannan gaskiya ne. Balantana kuma limanci.
Sosai da gaske. Wannan ko ba yana nufin tauyayye ba ne a gurin Allah.
Ba tawaya.
A yana nan da ladansa da komai, kuma da ya koma wajen Allah zai koma a cikin yanayi mai kyau.
Masha Allah. To malam, gashi mun gangaro sharuɗan sallah. Mun yi sharuɗa guda biyu. Kasancewar mutum yana musulmi. Na biyu, kasancewar mutum yana da hankali ba mahaukaci ba. To malam, lokaci yayi, ina ganin saboda girman sallah da faɗinta, gashi mun kwashe wannan shiri gaba ɗaya muna sharuɗanta guda biyu malam. Idan Allah ya kai mu sati mai zuwa, za mu ɗora akan sharuɗan sallah insha Allah. Masu kallon mu da sauraron mu, kun ji yadda malam ya mana bayani akan sharuɗan sallah guda biyu kamar yadda kuka ji, kuma saboda halin lokaci a nan za mu yi sallama da ku sai wani satin idan Allah ya kai mu. Wani makon Allah ya yarda za mu ɗora akan sharuɗan sallah. Darasi ne muka faro shi akan sallah kuma a cikin shirinmu na fiqihu. Akan maka muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya saka da alkhairi malam.
Masu kallon mu, a madadin babban malaminmu a Sheikh Dr. Muhammad Sani Ashir, liman masallacin Juma'a na Ƙofar Nasarawa Ihya'us Sunna, ko babban malaminmu a Jami'ar Bayero, a madadinsa da kuma shugabannin wannan gida mai albarka, rediyo da talabijin Muhasa, ni Abdullahi Musa Huguma da na shirya na gabatar nake cewa sai mun sake haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba a wani makon idan Allah ya kai mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.